Abin da ya tara mu yau shine muke so mu sanar da 'yan ƙasa, mu dai ƙungiyar 'yan farar hula, Synergie des organisations de la société civile nigérienne, tun 22 ga watan Disamba na shekara 2023 da muka kori rundunar sojin Turawa na Faransa, muka kore su daga ƙasar mu, muka kira 'yan ƙasa, muka ce ma 'yan ƙasa kokuwa yanzu ta fara. Koran Turawa ba yanzu ba kokuwa ta ƙare ba ne, a lokacin ne kokuwa ta fara. Kenan kowa ya ɗarma ɗamarar shi, ya yi shiri, saboda mun kore su ne, amma sun saba tamnan nama mai tsoka a gidanmu, ba za su ƙyale mu ba. Karen da ya san daɗi a gidanka, in ka kore shi ma nema zai ya dawo. Kenan sai mun yi shirin abun ga shirin natsuwa. Sanadiyar wannan ne yasa muka ga Amerikawa su ma sun tada zabure-zabure, su ma muka kore su. Da muka kore su, muka ƙara ce ma 'yan ƙasa su ma waɗannan sun saba da tsoka mai daɗi a gidanmu, za su dawo. Muka ce to, wane ne karen farautar ma na su waɗannan Turawan? Ita ce wannan ƙungiya ta CEDEAO. Ƙungiyar nan ta CEDEAO, tun 28 ga watan Januwari na shekara 2024, ƙasashenmu da shugabanninmu masu albarka, wato mai girma Général Abdourahamane Tiani, mai girma Captain Ibrahim Traore da mai girma Général Assimi Goïta, suka yi baki guda suka ce daga yau mun huta CEDEAO. Me yasa da suka huta CEDEAO mu 'yan ƙasa muka ji daɗi? CEDEAO, menene manufar CEDEAO? Manufarta shine mu yi alaƙa tare, mu yi ka yi je da komowa, ka yi sana'a a cikin ƙasashen CEDEAO ba tare da ka samu cikas ba. Menene 'yan ƙasa ke gani? Za ka tashi da babban birnin Yamai ka ce za ka birnin Abidjan, bisa hanya kuɗin da za ka kashe na 'yan maula, na sojawa da sauransu ya yi ma kuɗin mota wanda zaka biya. Shugabanni suna gani, ba su nema su shaye hawayen 'yan ƙasan CEDEAO, a'a, sai suka mai da kansu tawagar gwagwarmaya na kare haƙƙin Turawa waɗanda ke muna mulkin mallaka. Kenan talakawan CEDEAO ba su cin moriyar CEDEAO. Shugabanni waɗanda suka mai da kansu karnan farautar Faransa, waɗanda Faransa ke ba su kuɗi, Turai ke ba su, taron nahiyar Turai ke ba su kuɗi, ita CEDEAO ke, su kuma suna murƙushe mu, 'yan ta'adda suna kashe mu, CEDEAO tana kallo, bata taɓa ci a ƙala ba. Yanzu da ƙasashenmu suka ƙwace kansu daga Faransa, sai ita CEDEAO ta zama karnan farautar Faransa, wadda ta ita ake so a bi a tarwatsa mu. Alƙiblar da suka ɗauka, kun saurara, mai girma shugaban ƙasa Général Abdourahamane Tiani ya haɗi, mai girma ministan tsaro Général Salifou Mody ya yi magana, mai girma ministan cikin gida Général Toumba Mohamed sun yi magana, sun gaya mana duk manaƙisa kai. A taƙaice, Faransa bata so ba ranar yau ta kai ba a hamɓarar da shugabanmu guda ba.
Ba za su samu.
Wannan shine suke so, cikin ukun nan suna so a hamɓarar da guda. Mu kuma 'yan ƙasa mun ce babu wanda zai taɓa gashin shugabanmu guda ɗaya.
Bi iznillahi ta'ala.
Bai wuce bisa gawanmu ba.
Iznillahi ta'ala.
To, sanadiyar wannan ne da abokananmu 'yan farar hula na ƙungiyar M62 suka yi kira na a zo a yi jerin gwano gobe. Kuma magajin birnin Yamai shi ma ya yi kira, da hukumomi duk suka yi kira, suka ce a huto a yi tsintsiya maɗarminki ɗaya, a bar rabe-raben kanu, mu kama juna, tunda kokuwar da muke da makiya ne muke kokuwa. Ba a rasa saɓani tsakaninmu, amma wannan saɓanin mu yada ta a bola, mu kama kanmu, mu yi kokuwa, mu kubtar da ƙasarmu. Sanadiyar wannan ne mu Synergie, dama sunanmu shine wannan ƙawantaka. Muka ce to, muna kiran al'umma gaba ɗaya gobe Talata 28 ga watan Januwari na shekara 2025, daga ƙarhe 7 in Allah yarda, da kowa da ƙwanmu da ƙwarkwatanmu, wai ba mu huto mu kaɗai, da matanmu da ɗiyanmu, duk mu huto mu yi jerin gwano, mu kwatanta ma 'yan CEDEAO da mu 'yan Niger, da mu 'yan Burkina, da mu 'yan Mali, wato tawaga AES kenan ko. Mu huta daga CEDEAO. CEDEAO mun mata saki uku, mun ƙara mata saki biyu, ya yi saki biyar. Auren mu da CEDEAO babu, kuma mun sake ta. Yanzu tahiya ta AES ne. Allah ma AES albarka.
Amin.
Allah sa tattalin arziki na AES ta bunƙasa.
Amin.
Tsinannar kuɗi wanda muke kashewa, wanda ake ce ma sefa, cikin jerin gwanon nan za mu ja hankalin shugabanninmu, saboda kokuwa da muke kokuwa gaskiya ce, kuma wanda kake so shi kake gaya ma gaskiya. Shugabanninmu, Allah yana gani muna son su, dole mu gaya musu gaskiya. Nauyin da muka ɗora musu, ba da suka ɗauka ba, mu al'umma muka ɗora musu, shine su ja motar nan su kai mu inda muke so.
Motan nan kuma hita daga CEDEAO yana cikin babban biranen da muke so a je an kai. Yanzu biranen da muke so a kai na gaba shine kuɗin nan na sefa su kama jikinsu, a yi ƙoƙari a soke sefa, a wallafa muna kuɗi namu na kanmu da zai ba mu darajarmu. Tattalin arziki ya kamata ƙawantaka ya zama yau da Burkina da Mali da Niger a haɗa ƙarhi da ƙarhe a fara ƙera motoci namu. Noma, ana noman kaɗa a Mali, ya kamata a ce yadi wanda matanmu ke nema wajen uniform ya zama yadi na kaɗan Mali shine ake sarrafa a Niger a saida ta a Burkina. Haka ne abin zai yi. Kenan sanadiyar wannan muna kira al'umma ku huto. Mu al'umma, su wayanga shugabanni sun sai da ransu. Mu al'umma goyon bayan mu shine a kowane lokaci in aka ce mu huto, ka kai lissafin wani abu, ka yi ƙoƙari ka huto, saboda in babu ƙasa babu sana'anka. Ɗan taxi, ɗan tela, ɗan jarida, ɗan warar hula, mai sai da ƙosai, mai sai da aura, mai sai da rake, da kowa da kowa, in babu ƙasa babu sana'a. Kenan gobe kowa ya huto. Yanzu ba zancen ƙasa ba ne, zancen ƙasa uku ne. Laabu hinza sanni no. Allah ma ƙasashenmu albarka.